إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan wa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan wa musulmi, kama yadda bayanai suka gabata akan abin da ƙungiyar Izala ta yi reshen jihar Kaduna bisa ga jagorancin babban sakataren ƙungiyar na yaban 'yan bida'a maɓarnata cikin al'umma, miyagu masu rusa aƙidu na addinin musulunci, maƙiyan Allah, masu yaƙar addinin musulunci, a zo kuma ana yabansu a cikin al'ummar musulmi, ana bayyana cewa malamai ne kuma suna yada alkhairi a cikin al'umma. To yan wa musulmi, a sanadiyar wannan barna da Kabiru Gombe ya yi, sakatare na ƙungiyar Izala reshen jihar Kaduna, akan wannan za mu sa wannan littafi, za mu karanta shi yanzu, kuma zaman namu zai zama kama lakca ce, kama daura ce, kama littafi ne muke karantawa. Kusan abu ukun za mu haɗa duka, saboda wannan hadisa ko wannan waƙi'a ita muke so mu yi ilaji da ayoyin Ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ijma'i na Ahlus sunna da maganganu na magabata, don mu samu nutsuwa sosai akan wannan rikici da Kabiru Gombe yake ƙoƙarin haifarwa cikin sahu na Ahlus sunna, na ruɗa wato shabab, matasa cikin Ahlus sunna, yana haifar musu da ruɗani, sun kasa gane inda gaskiya take wasu daga cikinsu. To dole ne a yi iya ƙoƙari wajen fito da gaskiya ɗin da kuma kafa dalilanta da hujjojinta. Wannan littafin da yake gabanmu shine littafin Ashek Addiktor Bakar Abu Zaid. Ashek Addiktor Bakar Abu Zaid alaihi rahmatullah, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Yana daga cikin manya-manyan a'imma, cikin manya-manyan malamanmu na wannan zamani, wanda duk wani Ahlus sunna a faɗin duniya, duk wani salafi a duk inda yake a faɗin duniya, to ya san da waɗannan malamai, kuma ya san darajarsu, ya san matsayinsu, ya san kuma matsayin karatunsu da iliminsu, kuma littattafansu sun shiga ko'ina a wannan duniya tamu ta wannan wato zamani. Da haka za mu yi ƙoƙarin karanta wannan littafi nasa da taimakon Allah da iyawarsa. Za mu tashi daga farko-farkon littafin, za mu ɗan cire wata 'yar muƙaddima wacce mai yiwuwa ba mu da buƙatar ta sosai. Za mu tashi inda malai ke cewa wa ma fi hadhihi risalati huwa fi khususi zajri, wa ma fi hadhihi risalati huwa fi khususi zajri bil hajri lil mubtadi diyanatan. Ala bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الشيخ رحمه الله تعالى: وما في هذه الرسالة في خصوص الزجر بالهجر للمبتدع ديانة لأهميته في التمييز والردع وأموم المطالبة به، ولأنه أصبح في الغالب من السنن المهجورة تحت العوامل المذكورة في صدر هذه المقدمة، لهذا رأيت إفراده بهذه الرسالة إحياء لهذه السنة ونشرا لها بضوابطها الشرعية التي تحفظ للمبتدع كرامته مسلما وتكشف بدعته بوصفه مبتدعا ما لم تكن مكفرة كبدعة القدر والباب
والبهاء.
والبهاء. نعم، تحفظ على أهل السنة والجماعة كف بدعته ومداخلته في صفوفهم.
وهذا واجب باتفاق المسلمين.
طيب، الشيخ بكر أبو زيد ya ce وما في هذه الرسالة. Yace wannan ɗan littafi da yake gabanmu huwa fi khususi zajri bil hajri lil mubtadi'i diyanatan. Wannan littafi zai yi mana magana yaya addinin musulunci ya tanadi yanda ake mu'amalantar ɗan bid'a ta hanyar taka masa birki, ta hanyar amfani da ƙaurace masa da nisantarsa da ɗaukan tsatsauran mataki akan ɗan bid'a, saboda kuɓutar da al'ummar musulmi daga bid'arsa da kuɓutar da al'umma daga sharrinsa da yake yaɗawa na rusa addini da rusa shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ya za a yi maganin ɗan bid'a da wannan hanya wacce addinin musulunci ya tanade ta, ita ce alhajiru. Dama risala ɗin sunanta Hajirul Mubtadi. Wannan littafi na Sheikh Bakar Abu Zaid sunansa kenan. Littafin zai mana bayanin wai addinin musulunci da gaske ya zo da cewa ana ƙauracewa ɗan bid'a. Addinin musulunci ya karantar da ƙauracewa ɗan bid'a. Idan addinin musulunci ya karantar da ƙauracewa ɗan bid'a, to yaya ake ƙauracewa ɗan bid'a ɗin? Nawa ne nau'ukan ƙauracewa ɗan bid'a wanda addinin musulunci ya zo da su? Me hukuncin ƙauracewa ɗan bid'a ɗin? Waɗanne abubuwa ne suka sa addinin musulunci ya yi umarni a ƙauracewa ɗan bid'a? Waɗanne fa'idoji ne? Me yake cikin ƙauracewa ɗan bid'a na fa'ida ga wanda aka ƙauracewa shi ɗan bid'a da kuma wanda suka ƙaurace masa, su sauran musulmi kenan? Malam ya ce li ahammiyatihi, saboda ƙauracewa ɗan bid'a abu ne mai mahimmanci fit tamyizi ko kuma fit tamayyuzi warrad'i, abu ne mai mahimmanci wanda yake ware sahu tsakanin ahlus sunna, lafiyayyun musulmi waɗanda suke kan ingantaccen musulunci, da kuma gurɓatattu 'yan bid'a waɗanda suka lalace, suka gurɓace, addininsu ya lalace, suka fita daga kan karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To dole ne a ja layi tsakaninsu da lafiyayyun. Idan ba a ja layi tsakanin gurɓatacce da lafiyayye ba, to za a wayi gari babu lafiyayyen ko guda ɗaya. Ina fata muna fahimta. Malam Bahaushe ma ya ce albasa ɗaya
Wake ɗaya ɓata gari.
Wake ɗaya ɓata gari, kuma suka ce albasa ɗaya takan ɓata dubu. E, ruɓaɓɓiyar albasa guda ɗayan aka sata a buhun albasa duk zai iya riɓewa. To da haka addinin musulunci ya zo da ƙa'idar a ja layi, a yi shinge, a yi katanga tsakanin wanda ya biye wa shaiɗan ya gurɓace, ya lalace, lalatacce, gurɓatacce, a yi katangar ƙarfe tsakaninsa da lafiyayyu. Kada a gauraya gurɓatacce da lalatacce, kada a bar alaƙa ta ci gaba da gudana tsakanin lafiyayye da gurɓatacce. Da haka addinin musulunci ya zo da hajirul mubtadi, ƙauracewa ɗan bid'a da nisantarsa, saboda ɗan bid'a gurɓatacce ne, ɗan bid'a lalatacce ne a cikin al'umma. Kusantarsa da rashin ƙaurace masa zai ja al'umma gaba ɗaya ta lalace, ta gurɓace. To duk wannan karatu ne muke so mu isar zuwa ga Kabiru Gombe, babban sakataren ƙungiyar Izala. Malam ya ce warrad, kuma akwai gargaɗi, akwai gargaɗi ga shi ɗan bid'a ɗin. Ƙaurace masa ɗin wata uquba ce, wani gargaɗi ne ga shi ɗan bid'a. Wa umumil mutalabati bihi, kuma za mu kawo inda shari'a ta nemi cewa a ƙaurace wa ɗan bid'a, li'annahu asbaha fil ghalibi min as-sunan al-mahjura, domin ƙaurace wa ɗan bid'a ɗin yanzu ta yi kaɗan. Ƙaurace wa ɗan bid'a yanzu ya zama wani abu ne wanda ya yi kaɗan. Ƙauracewa ɗan bid'a ya zama wani abu ne ma sabo. In muka faɗa ma wasu ma cewa suke a'a, wai mu 'yan rigima ne, ba ma son zaman lafiya, ba ma son musulmi su haɗa kansu, Ba ma san haɗin kan musulmi a ɗauko gurɓatacce, lalatacce, ɗan iskan gari, mai zagin Allah, mai yaɗa shirka da kafirci a cikin al'umma, a haɗa shi da lafiyayyu don ya samu damar ɓatar da su da dilmiyar da su. Wannan shine haɗin kan da Allah ya ce a yi? Saboda Allah, akramakallah, wannan shine haɗin kan da Allah ya umarce mu da shi? A nemo mana gurɓatattu masu kira zuwa ga shirka da kafirci, masu cewa wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani, idh annani khalifatu Tijani, mawhibatun min Ahmad al-Adnani. Wai waɗanda suka yarda da irin waɗannan nau'uka na shirka da kafirci, kowa Allah ne, komai Allah ne, sifatullahi sifatul waliyyi sifatullah, siffofin Allah su ne siffofin waliyi. Wai mutanen da suke ɗauke da wannan guba, mutanen da suke ɗauke da wannan guba, mutanen da suke ɗauke da waɗannan miyagun aƙidu masu rusa addini, masu rusa addini da gurɓata aƙida, wai a zo a gauraya da su, a ba su damar ɓatar da al'ummar manzon Allah. Wannan shine haɗin kai? Wannan shine haɗin kai? Wannan ba shine haɗin kai ba. Haɗin kai cewa Allah cewa yayi wa'tasimu bihablillah. Allah cewa in za a yi haɗin kai to a taru baki ɗaya akan gaskiya. Amma a nemo gurɓatacce, lalatacce, mushiriki, mai bautar shehunnai, mai cewa ana neman taimakon wani tare da Allah, wanda bai yarda Allah kaɗai ake neman taimako ba, mutanen da har yanzu ba su yarda da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ba, waɗannan mutanen a kawo su a gauraya su da sauran musulmi su gurɓata su, wannan shine haɗin kai? A ƙarya ne wallahi, wallahi tallahi ƙarya ne. Ina fata muna fahimta, za ku ji wannan lamari daki daki. Malam ya ce tahta al-awamil al-mazkurati fi sadri hadhihi al-muqaddima. Yace na riga na yi jawabi a farkon wannan littafi cewa akwai abubuwa masu haɗari waɗanda suka tunkaro wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ana ƙoƙarin goge layi tsakanin gurɓatattu da lafiyayyu don duka al'umma ɗin ta gurɓace ta lalace. Yace lihaza ra'aitu ifradahu. Yace saboda haka na ga ya kamata in keɓance maganar ƙaurace wa ɗan bid'a, in keɓance ta da yi mata rubutu na musamman. Bi hadhihi risala, in keɓance wannan magana, in yi mata littafi mai zaman kanta. Ihya'an li hadhihi sunnah wa nashran laha, dan in yada rayar da wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sunna ta kauracewa yan bid'a, in kuma yada ta a cikin al'umma bi dawabitiha, in yi hakan bisa ga ka'idoji da kauracewa dan bid'a din ya zo da su. Kauracewa yan bid'a yana da ka'idojinsa. To za mu yi ji karatu game da ƙauracewa 'yan bid'a bisa ga ƙa'idojin ƙauracewa 'yan bid'a ɗin. Allati tahfazu lil mubtadi'i karamatahu musliman wa takshifu bid'atahu biwasfihi mubtadi'an. Waɗannan ƙa'idoji su ne za su taimaki ɗan bid'a su hana shi yaɗa bid'arsa ko ci gaba da yaɗa bid'arsa cikin al'umma. Su za su katange shi, su tsare ɓatansa da gurɓacewarsa a iyakansa. Wa takshifu bid'atahu biwasfihi mubtadi'an, kuma wannan karatu shi zai tabbatar mana cewa ɗan bid'a ɗan bid'a ne, ma lam takun mukaffiratan, matuƙar bid'arsa bata zama mai kafirtarwa ba, ka bid'atil qadar wal babi wal baha, kama waɗannan bid'o'i waɗanda malamai suka yi bayanin cewa bid'o'i ne waɗanda za su iya kafirta mutum su fitar da shi daga musulunci. Domin bid'a iri biyu ne: akwai bid'atun mukaffira, akwai bid'a mai kafirtarwa gaba ɗaya, kama bid'atul qadariyya, kama bid'a ta 'yan qadariyya, bid'a ce mai kafirtarwa, mai fitarwa daga musulunci gaba ɗaya. Akwai kuma bid'a wacce take mufassiqa. Akwai bid'ar da ba ta fitar da mutum daga musulunci gaba ɗaya, amma dai tana mai da shi ɗan bid'a wanda yake ba Ahlus sunna ba. Yace wa tahfazu Ala ahli sunnati wal jama'a kaffa bid'atihi. Kuma wannan doka ko wannan sunna ta addinin musulunci ta ƙaurace wa ɗan bid'a ita ce za ta tsare ahlus sunna daga faɗawa cikin bid'ar 'yan bid'a, wa mudakhalatiha fi sufufihim, ita za ta hana bid'ar ɗan bid'a ta samu damar shigowa cikin sahun ahlus sunna. Yace wa hadha wajibun bittifaqil muslimina, yace wannan wajibi ne da ijma'in musulmi. Qala shaykhul islam Ibn Taymiyyah.
قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى في بيان وجوب النصح لصالح الإسلام والمسلمين: ومثل أئمة البدع من أهل المقالات المخالفة لكتاب الله والسنة، أو العبادات المخالفة للكتاب والسنة.
المخالفة.
نعم، المخالفة للكتاب والسنة، فإن بيان حالهم وتحذير الأمة منهم واجب.
بيان حالهم.
نعم، فإن بيان حالهم وتحذير الأمة منهم واجب باتفاق المسلمين، حتى قيل لأحمد بن حنبل: الرجل يصوم ويصلي ويعتكف أحب إليك أو يتكلم في أهل البدع؟
يا شيخ أرفع صوتك.
نعم. فقال: إذا قام وصلى واعتكف فإنما هو لنفسه، وإذا تكلم في أهل البدع فإنما هو للمسلمين، هذا أفضل. فبين أن نفع هذا عام للمسلمين في دينهم من جنس الجهاد في سبيل الله ودينه، نعم، ومنهاجه نعم، وشرعته، ودفع بغي هؤلاء نعم، وعدوانهم على ذلك واجب على الكفاية باتفاق المسلمين. ولولا من يقيمه من يقيمه الله لدفع ضرر هؤلاء لفسد الدين، وكان فساده أعظم من فساد استيلاء العدو من أهل الحرب، فإن هؤلاء إذا
من يقيمه الله. استولوا
إذا استولوا لم يفسدوا القلوب وما فيها من الدين إلا تبعا، وأما أولئك فهم يفسدون القلوب ابتداء. انتهى.
قال شيخ الإسلام ابن تيمية، ابن تيمية رحمه الله yana cewa wannan magana tasa tana Majmu' Fatawa, mujalladi na 28, a shafi na 131 zuwa a shafi na 132. Ibn Taymiyyah ya ce wa mislu a'immatil biɗa. Ibn Taymiyyah ya ce kama jagorori na biɗa, mutanen da suke jagoranci cikin biɗa, suna kiran mutane zuwa ga saɓanin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min ahlil maqalatil mukhalifati lil kitabi was sunna, masu aqidu waɗanda suka ci karo da Qur'ani da sunna, awil ibadat, ko waɗanda suka kawo wasu bid'o'i al mukhalifati lil kitabi was sunna, bid'o'i cikin ibada da suka ci karo da Qur'ani da sunna. Fa inna bayana halihim, lallai bayyana wa mutane cewa waɗannan mutane 'yan biɗa ne, a nisance su, a tsorace su, wa tahziral ummati minhum, yi wa mutane gargaɗi, wa tahziral ummati minhum, da yi wa mutane gargaɗi game da jagororin biɗa, da faɗakar da mutane game da mutanen da suke kira zuwa ga biɗa, wajibin bittifaqil muslimin, wannan wajibi ne da ijma'in musulmi. Jama'a, ga abin da Ibnu Taymiya yake cewa, wato ka yi magana game da ɗan biɗa, a bayyana wa mutane cewa wannan ɗan biɗa ne, gurɓatacce ne, yana kira zuwa ga saɓanin Ƙur'ani da hadisi, yana karantar da miyagun aƙidu, wajibun bittifaqil muslimina, wannan wajibi ne da ijma'in musulmi. Hatta qila li Ahmada, har aka tambayi Imamu Ahmad, aka ce wa Imamu Ahmad: ar-rajulu yasumu wa yusalli wa ya'takifu ahabbu ilayka aw yatakallamu fi ahli al-bid'a? Aka tambayi Imamu Ahmad, aka ce wai Imamu Ahmad, wanne ne ya fi lada, mutumin da ya shagaltu da azumi na nafila da ƙiyamun laili shine ya fi lada, ko mutumin da yake tsoratar da musulmi game da 'yan bida'a? Ka dinga bayani game da 'yan bida'a miyagu, masu farautar aƙida ta musulmi, masu dulmiyar da musulmi cikin shirka da kafirci, irin su ra'asul jarima, Irin su na Maiduguri da sauran 'yan iska da shaiɗanin da suke kiran mutane zuwa ga ɗariƙa da bautar shehunnai da yaɗa Tijjaniya bayan an yi ijima'i cewa kafirci ne. Irin waɗannan a yi magana kansu, a tsoratar da mutane game da tafarkinsu da aƙidarsu. Imam Ahmad ya ce wallahi wannan ya fi azumi da ƙiyamun laili lada wajen Allah. Wallahi tallahi, wannan aikin da muke akan 'yan Tijjaniya da waɗannan abin nan miyagu masu gurɓata aƙidar musulmi, masu yaɗa Tijjaniya da kafirci, wallahi wannan ya fi mana lada wajen Allah sama da ƙiyamun laili da azumi. Da azumi za mu sa a gaba muna ƙiyamun laili, wala ba za mu samu ladar da muke samu lokacin da muke tona wa waɗannan maƙiyan Allah asiri, lokacin da muke yi wa al'ummar musulmi bayanin waɗannan mushrikai miyagu gurɓatattu masu kira zuwa ga shirka da kafirci, masu yaɗa saɓanin Ƙur'ani da hadisi. الرجل يصوم ويصلي ويعتكف أحب إليك أو يتكلم في أهل البدع. Mutum yayi ta azumi yana ƙiyamun laili shi ya fi lada, ko wanda yake bayani game da 'yan bid'a yana tsawatar da mutane, duk inda ɗan bid'a ya fito sai ya bi shi ya yi wa mutane bayani, wanne ya fi lada? Faƙala, sai Imam Ahmad ya ce idza qama wa salla wa i'takafa fa inna ma huwa li nafsi. Sai Imam Ahmad ya ce to idan mutum ya tashi yayi sallah, yayi qiyamul laili, yayi azumi, yayi itikafi, fa inna ma huwa li nafsihi, wannan kansa yayi wa. Wannan kansa yayi wa. Wa idza takallama fi ahli al-bid'a fa inna ma huwa lil muslimina hadha afdal. Imam Ahmad ya ce amma idan ka sa 'yan bid'a a gaba, ka hana su rawar hantsi, ka tona musu asiri, ka hana su su samu damar yin warkajami da yaɗa shirka a cikin al'umma, ka taka musu burki, ka tare su, Imam Ahmad ya ce hadha afdalu, wannan aikin wallahi ya fi qiyamul layli lada, wallahi ya fi azumi lada a wajen Allah. Fa bayyana Ibnu Taymiyya ya ce sai Imam Ahmad yayi bayani anna hadha naf'un am lil muslimina fi dinihim, cewa tsoratar da mutane da faɗakar da su game da 'yan bid'a, wannan naf'un am, wannan amfani ne gamamme lil muslimina, ga al'ummar musulmi baki ɗaya, fi dinihim, a addinin su, min jinsil jihadi fi sabilillahi wa dinihi wa minhajihi wa shar'ihi ko wa shar'atihi, kama mutumin da ya fita ne yana jihadi fi sabilillah. Wato magana kan 'yan bid'a da tonawa bid'o'insa asiri daidai yake da jihadi fi sabilillah da takobi. Kai, magana kan 'yan bid'a ya fi ma jaha aljihadu fi sabilillah. Allah, kun fahimce ni? Allah ya sa kun gane abin da nake cewa. Malam, ka gane?
من جنس
Wato jihadi wanda za a ɗauki makami a gwabza yaƙi tsakanin waɗanda ba musulmi ba da waɗanda suke musulmi, kama wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya jagoranci da kansa, yaƙi daban-daban da manzon Allah ya yi tsakaninsa da mushrikai har addinin musulunci ya tabbata. Kun san cewa fita jihadi yana da falalar gaske. To amma kare addinin musulunci daga farmakin 'yan bid'a da ba da kariya ga aƙidar musulunci da aƙidar tauhidi, wannan ya fi wancan jihadin na makami wanda ake gwabza yaƙi tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba. Ya fi shi lada, ya fi shi komai a wajen Allah. Shi yasa Allah ya ce wa jahiduhum bihi jihadan kabira.
جهادا
Shi yasa Allah ya ce wa jahiduhum bihi, Allah ya ce ka yi jihadi ga waɗannan arna da mushrikai bihi, da alƙur'ani, jihadan kabira. Jihadin da za ka yi musu da hujja da dalili shine jihadi mafi girma sama da jihadi da makami da takobi. Ibn Taymiyyah ce wa daf'u baghi ha'ula'i wa udwanihim ala zalika wajibun ala kifaya.
Tarewa musulmi sharrin 'yan bid'a da farmakin da suke kawo a aƙidar musulunci, a tare su, a hana su yaƙar aƙidar tauhidi, a hana su yaƙar sunna, wannan wajibun alal kifaya, wajibi ne a samu waɗanda za su yi wannan kuma isassu, bittifaqil muslimina, da ijma'i da ittifaqi na musulmi. Ibn Taymiyya ya ce, Imam Ahmad ya ce, walaula man yuqimuhullah. Imam Ahmad ya ce da ba dan waɗanda Allah yake samar da su ba, lidaf'i darari haula ila fasada din, da ba dan Allah subhanahu wa ta'ala cikin hikimarsa baya barin duniya ta zama 'yan bid'a ne kawai suke sheƙe ayarsu, suna yaɗa shirkarsu da kafircinsu. Allah baya bar musu doron ƙasa su kaɗai. Duk lokacin da aka samu shaiɗanu maɓarnata masu kira zuwa ga shirka da bid'a, sai Allah ta'ala ya samar da jajirtattun ahlus sunna waɗanda Allah ya siffanta su ya ce fasaufa ya'ti Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirina. Sai Allah ya ce yujahiduna fi sabilihi wa la yakhafuna lawmata la'im. Da an rasa wanda zai bawa addinin Allah kariya, sai Allah ya zaɓo wasu mutane ya kawo su. Fasaufa ya'ti Allahu.
Allahu akbar.
Malam, ka gane?
Allahu akbar.
Ya'ti Allahu, Allah zai zo da wasu mutane. Allah ne yake zuwa da su. Ina wadda muna fahimta. Da haka ƙungiyar Izala, idan kuka juya wa addinin Allah baya, kuka koma neman abun duniya a hannun 'yan siyasa, kuka mai da ƙungiyar Izala ta zama ala tafarkin Ikhwanul Muslimin na ɓoye gaskiya da rashin yaƙar bida'a da haɗa kai da 'yan bida'a, kuka koma kuna aiki da ƙa'idar Hassanul Banna na ta'awanu fi mattafaqna alaihi wa ya'ziru ba'duna ba'dan fi makhtalafna fi. Wannan muguwar ƙa'ida tsinanniya ta wani gawurtaccen ɗan bid'a Hassanul Banna. Idan kuka yi watsi da bawa Alƙur'ani kariya, kuka daina kariya ga sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ƙungiyar Izala, Allah ya ce muku fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin. Balalau, Kabiru Gombe, idan kana ganin lokaci yayi da zaka watsar da magana kan tauhidi da shirka, da zaka bar wannan gwagwarmaya da 'yan bid'a da mushrikai irin su Ra'sul Jarima, lokaci yayi da zaka yabe su, ka ɗaga su ga al'umma, ka gwarzanta su, ka nuna wa mutane cewa suna yaɗa alkhairi, ka cicciɓa su, ka taya su yaɗa shirkarsu da kafircinsu cikin al'umma. To fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin. Ga raddin da Allah ya ma Kabiru Gombe. Allah ya ce maka, kai Kabiru Gombe, je ka, tunda ka lalace ƙarƙashin Balalau, Allah zai kawo wasu. Allah zai kawo wasu, ba dole sai Kabiru Gombe ba. Idan kai ka bari, Allah zai kawo wasu. Allah zai kawo waɗanda za su tsaya su ba da kariya kan aƙida, su tsaya akan tauhidi, kuma yujahiduna fi sabilillah, za su tsaya su yi jihadi don tabbatar da ingantacciyar aƙida, su rusa duk wata muguwar aƙida mai cin karo da littafin Allah da sunnar manzon Allah. Tare da haka, la yakhafuna fillahi lawmata la'im, yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'imin, ba tare da suna jin tsoron zargin mai zargi ba. Ku je ku koma Abuja, ba matsala, ku koma Abuja kai da Balalau, ku samu manya-manyan motoci, ku hau manya-manyan motoci, ku gina manya-manyan gidaje, ku haɗa kai da 'yan Tijjaniya, ku samu kuɗaɗe a hannun 'yan siyasa, ku je, ba matsala, ba ma buƙatar ku. Allah ya ce baya buƙatar ku, zai kawo wasu. Sai me kuma? Ku je, Allah zai kawo wasu, ku je. Ba wanda kuka yi wa in ba kawunan ku ba, ba ku cuci kowa ba. Allah zai kawo wasu su ci gaba. Walaula man yuqimuhu Allah, da ba dan Allah da kansa yake kawo masu kare addininsa ba, lidaf'i darari haula, dan ya tare sharrin yan bid'a da farmakin da suke kawo tauhidi da aƙida, sai Allah ya kawo gwarazan da za su tsaya a gabansu su tare wannan ƙalubale na 'yan bid'a.
Yace lakana fasaduhu a'zama min fasadi istila'il aduwi min ahli al-harb. Wallahi da barnar da 'yan bid'a za su yi wa addinin Allah, wallahi ta fi barnar da Amerika za ta yi wa ƙasar musulmi lokacin da ta ci ƙasar da yaƙi. Idan miyagun arna suka ci ƙasa da yaƙi, ɓarnar da za su yi a cikin ƙasar wallahi ba ta kai ɓarnar da ɗan bid'a yake yi a cikin ƙasar musulmi ba. Saboda me? Saboda me? Yace fa inna haula, ita Amerika da sauran ƙasashen arna, idan suka samu damar rusa wata ƙasa ta musulunci, idza stawlaw lam yufsidul quluba wa ma fiha min ad-din illa taba'an. American ta zo ta yaƙi ƙasar musulmi, ba za ta iya shiga cikin zukatanku ta ƙwaƙulo tauhidi da sunna da addini ta fitar daga cikin zukatanku ba, ta ɗebi shirka da kafirci ta cusa, ba za ta iya yin wannan ba. Arnan duniya duk da za su ci ku da yaƙi, ba za su iya ɗauko zukatanku su cire imani su sa kafirci ba. Ina ba da muna fahimta, illa taba'an. Amma dai ibtida'an ba za su iya ba. Amma sun rusa masallatai, sun rusa makarantu, sun rusa ƙasashen musulmi, sun hana inda, sun rusa duk inda ake tarbiyya, ake karantar da yara. To a hankali a hankali sai addini ya rushe. Taba'an li fasadil masajid wal madaris wa qatlil mashayikh wal ulama. Su kashe malamai, su rusa makarantu, su rusa masallatai. To a hankali a hankali sai a wayi gari ana samun musulmi jahilai waɗanda ba su san tauhidi ba, ba su san imani ba. Lam yufsidul quluba illa taba'an, ay taba'an lime li fasadid diyar wa qatl al mashayikh. Amma dan bid'a fa ya ce wa amma ula'ika, amma kaga waɗannan matsiyata, waɗannan yan bid'a, fa hum yufsiduna alquluba ibtida'an. Su kuma zare imani suke daga zukatan mutane, suna musanya musu da kafirci. Zare sunna suke daga zuciya su musanya da bid'a.
الله.
Zare ikhlasi da tauhidi su mai da kai mushriki. To kaga waɗannan matsiyata su suka fi sharri akan musulmi sama da sauran. Malam, sai ka ɗaga murya ka ɗan
هذا وما سيمر نظرك عليه في هذه الرسالة، فإنه ينتظم في جملته أحكام الهجر الشرعي للكافر والمبتدع الضال لبدعته والعاصي المجاهر بمعصيته. لكن صار نسج الكلام وجلب الروايات والنقول في هجر المبتدع لأن ضرره أعظم وخطره أشد، كما مر بك في كلام شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى، ويأتي له نظائر إن شاء الله تعالى. وتجد رؤوس المعتبرات في هذه الرسالة على ما يلي: الأول مقاصد الإسلام في الهجر، الثاني أنواعه، الثالث شروطه، الرابع صفته، الخامس منزلة هجر المبتدع من نعم، منزلة هجر المبتدع من الاعتقاد، السادس الأدلة العلمية من الكتاب والسنة والإجماع، السابع إعمال الصحابة، نعم، إعمال الصحابة في، نعم، فمن بعدهم له في مواجهة المبتدع، الثامن ضوابط الهجر في الشرع، التاسع عقوبة من والى المبتدعة، العاشر التحذير من إشاعة البدعة.
الحج.
اللهم ارزقنا هديا قاصدا وجنبنا المنكرات الأخلاق والأهواء والأدواء.
طيب، malam ya ce هذا وما سيمر نظرك عليه في هذه الرسالة. Abubuwan da za mu koro a cikin wannan littafi gaɓoɓi ne kamar haka, za ku ji su. Ya ce fa innahu yantazimu fi jumlati ahkamul hajri shar'iyyi lil kafir. Za mu bayanin hukuncin da shari'ar musulunci ta zo da shi na ƙauracewa kafiri, wal mubtadi, da ƙauracewa ɗan bid'a, addal, batacce, bi bid'atihi, wanda ya bata da bid'arsa, wal asi al mujahir bi ma'siyatihi, da mai saban Allah wanda ya bayyana saban Allahnsa a fili. Lakin sara nasjul kalami wa jalbar riwayati wan nuqulati fi ajril mubtadi li'anna dararahu a'zam. Sai ya ce sai dai zan karkata, karkata ta za ta fi yawa zuwa ga magana kan hajrul mubtadi. Ba zan tsaya kan maganar hajrul al'asi al-mujahir bi ma'siyatihi Ko hajiril mubtadi, hajiril kafir ba, zan yi magana ne kan hajirul mubtadi. Yace li anna dararahu a'zam, saboda matsalar ɗan bida'a da cutar da al'umma da samuwar ɗan bida'a take yi a tsakanin al'umma, a'zam, wannan yafi girma, wa khataruhu ashad, haɗarin ɗan bida'a yafi komai haɗari akan al'umma. Kama marra bika fi kalami Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, kama yadda ya gabata a maganar Ibn Taymiyyah, wacce shi ma Ibn Taymiyyah ya nakalto ta daga Imam Ahmad. Yace wa ya'ti lahu nadha'iru insha Allah ta'ala, zaka ji wasu maganganun su ma dai makamanta wannan, zaka ji wasu maganganun su ma dai makamanciyar ita wannan magana da ta gabata. Don haka ga gaɓoɓin wannan littafi da za mu karanta a gurguje, kuma Allah da yau za mu gama littafin malam. Yace wa tajidu ru'usal muqayyidat fi hadhihi risalati ala ma yali. Gaɓoɓin zance, gaɓoɓin magana guda 10 ne za mu tattauna a kansu. Na farko, maqasidul Islami fil hajiri. Za mu yi magana akan menene manufofin addinin Musulunci da ya shar'anta ƙauracewa ɗan bida'a, waɗanne fa'idoji ne cikin ƙauracewa ɗan bida'a, wace fa'ida ce take cikin ƙauracewa ɗan bida'a, wa anwa'uhu, nawa ne nau'ukan ƙauracewa ɗan bida'a, wa shurutuhu, menene sharuɗan ƙauracewa ɗan bida'a, wa sifatuhu, ya ake ƙauracewa ɗan bida'a, wa manzilatu ajril mubtadi'i min al-i'tiqad, menene gurbin ƙauracewa ɗan bida'a a cikin aƙida ta Ahlus sunna, reshe ne ko asali ne? Hajrul mubtadi hal huwa min usulil i'tiqad? Ƙauracewa ɗan bida'a yana cikin ginshiƙan aƙida ta Musulunci? Abu na shida, al'adillatu alaihi min alkitabi was sunnati wal ijma'. Za mu koro dalilai na ayoyin Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ijma'in musulmi akan ƙauracewa ɗan bid'a da rashin yaban ɗan bid'a da rashin wato taimaka masa wajen yaɗa bid'arsa, har sallama bai halatta kai masa sallama ba, duk za mu ji. Wa i'malu sahabati faman ba'dahum lahu fi muwaji'atil mubtadi'a. Zamu ga kuma yanda sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi aiki da wannan ginshiki na aqida na ƙauracewa 'yan bid'a. Dawabitul hajri fi shar, za mu ji dokokin yanda ake ƙauracewa ɗan bid'a a shari'ar Musulunci. Abu na tara, uqubatu man walal mubtadi'a. Zamu ji uquba, wacce irin uquba addinin Musulunci ya tanada wacce za a yi wa wanda bai ƙaurace wa 'yan bid'a ba, wanda yake rungumar su, yake yabon su, ko yake zama yayi wasa da dariya da su, ko yake musu sallama, ko yake hira da su, ko yake taimaka musu wajen yaɗa bid'ar su. Wannan wace irin uquba addinin Musulunci ya tanada a kansa? Abu na 10, at-tahdhiru min isha'atil bid'a. Za mu ji gargaɗi da jan kunne mai tsanani wanda shari'ar Musulunci ta zo da shi game da yaɗa bid'a a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ce fallahumma rzuquna hadiyan qasidan, ya Allah ka datar da mu, wajannibna munkaratil akhlaqi wal ahwa'i wal adawa. Ya Allah ka nisantar da mu miyagun ɗabi'u da miyagun aƙidu da miyagun cututtuka. Ya Allah ka warkar da mu, ka nisantar da mu daga duk abin da yake ciwo ne.
نعم. المبحث الأول: مقاصد الإسلام في الهجر.
Na'am.
قواعد الهجر المبتدع التي قصدها الشرع كثيرة، منها ما يعود إلى الهاجرين القائمين بهذه الوظيفة الشرعية العقدية، ومنها ما يعود إلى المهجور وإلى عامة المسلمين وإلى حماية السنن من البدع والأهواء. فالهجر الشرعي ومنه هجر المبتدعة عقوبة زجرية متعددة الغايات والمقاصد الشرعية المحمودة، وهي على ما يلي: الأول، أن الزجر بالهجر عقوبة شرعية للمهجور، وهي من جنس الجهاد في سبيل الله، تكون كلمة الله هي العليا، وأداء لواجب الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، تقربا إلى الله تعالى بواجب الحب والبغض فيه سبحانه وتعالى. الثاني، بعث اليقظة في نفوس المسلمين من الوقوع في هذه البدعة وتحذيرهم. الثالث، تحجيم انتشار البدعة. الرابع، المبتدع وزجره
ليضعف عن نشر
ليضعف عن نشر بدعته، فإنه إذا حصلت مقاطعته والنفرة منه بات كالثعلب في حجره في جحره.
في جحره.
أما معاشرته ومخالطته وترك تحسيسه ببدعته فهذا تزكية له وتنشيط وتغرير بالعامة. لا إله إلا الله. إذ العام مشتق من العمى، وهو بيد من يقوده غالبا، فلا بد وهو بيد من يقوده غالبا، فلا بد إذن من الحجر على المبتدع استصلاحا للديانة وأحوال الجماعة، وهو
من يقوده غالبا. ألزم من الحجر الصحي.
ألزم من الحجر الصحي لاستصلاح الأبدان.
طيب، Malam ya ce, al-mabhasul awwal, abu na farko cikin waɗannan abubuwa guda 10 da aka koro, maqasidul Islami fil hajiri, fa'idojin da suke cikin ƙauracewa ɗan bid'a, dalilan da yasa addinin musulunci ya zo mana da ƙauracewa ɗan bid'a. Ya ce fawaidul hajiri lil mubtadi'i allati qasadaha ash-shar'u kasiratun. Fa'idojin da suke cikin ƙauracewa ɗan bid'a, wannan ƙauracewa da addinin musulunci ya zo da ita, fa'idojin da suke cikinta suna da yawa. Minha ma ya'udu ila al-hajirin al-qa'imin bi hadhihi al-wazifati ash-shar'iyyati al-aqdiyya. Wasu fa'idojin suna komawa zuwa ga mu musulmi da muka ƙauracewa 'yan bid'a, mu za mu fa'idanta. Wa minha ma ya'udu ila al-mahjur. Wasu fa'idojin shi na ɗan bid'an ne da aka ƙaurace masa, shi aka taimakawa.
نعم.
Shi aka taimakawa. Wa ila ammatil muslimina. Wasu fa'idojin suna komawa zuwa ga shi ɗan bid'ar da aka ƙauracewa da kuma sauran musulmi. Wa ila himayati sunani min al-bida'i wal ahwa. Wasu abubuwan kuma suna komawa zuwa ga ba da kariya ga sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kada bid'a da miyagun aƙidu su samu damar shiga cikin addini. Yace fal hajru shar'i, ƙauracewa ɗan bid'a wacce shari'ar musulunci ta zo da shi, minhu hajrul mubtadi, daga ciki akwai ƙauracewa ɗan bid'a uqubatan zajriyatan muta'addidatal ghayat. Uquba ce ake yi wa ɗan bid'a zajiriya ta jan kunne da gargaɗi, muta'addidatul ghayat, tana da manufofi daban-daban masu mahimmanci. Wal maqasidu shar'iyyatil mahmuda, akwai manufofi na shari'a masu kyawun gaske waɗanda suke ƙarƙashin ƙauracewa ɗan bid'a. Malam, kuna tare da ni? Wa hiya alama yali, ya ce ga sunan za mu koro su, ku ji wasu daga cikin su. Na farko, anna zajra bil hajiri, ƙauracewa ɗan bid'a, jan kunnen ɗan bid'a ta hanyar ƙaurace masa, uqubatun shar'iyyatun lil mahjur, wata uquba ce, wani punishment ne lil mahjuri, ga shi ɗan bid'an da aka ƙaurace masa. Fahiya min jinsil jihadi fi sabilillah, da haka wannan kama jihadi ne, litakuna kalimatullahi hiya al-uliya, dan ɗaukaka kalmar Allah, wa ada'an liwajibil amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, kuma sauke nauyin hana munkari ne da umarni da kyakkyawa, taqarruban ila Allah, dan neman kusanci zuwa ga Allah, biwajibil hubbi fihi subhanahu wa ta'ala, saboda soyayya ta zama dan Allah, ƙiyayya ma ta zama dan Allah. Malam, kuna fahimta?
No.
Idan aka ƙaurace wa ɗan bid'a, to abu na farko an yi masa wani punishment wanda shari'ar musulunci ta zo da shi, an ƙasƙantar da shi, an ɗaga me? An ɗaga gaskiya, an wulaƙanta wannan bid'a tasa, an ƙasƙantar da ita, kuma a daidai lokacin da wannan ƙaurace masa hani ne daga bid'ar da yake kai, kama yanda ƙaurace masa kira ne zuwa ga kishiyar wannan bid'ar tasa. Ina ba ta muna fahimta. Yace abu na biyu, ba'sul yaqazati fi nufusil muslimina min alwuqu'i fi hadhihi albid'ati wa tahdhirihim.
Abu na biyu shine ba'sul yaqazati fi nufusil muslimina, farkar da musulmi su gane haɗarin wannan bid'ar da ɗan bid'a ya zo da ita. In ba a ƙaurace masa ba, musulmi za su gane bid'ar da yake kai tana da haɗari?
Ba su gane ba.
In za su ganka da shi kana yabansa, kuna wasa da dariya, kuna zama inuwa ɗaya, kana gabatar da shi, kana ce masa bijimin malami, kana ce masa yana ambatan Allah, kana nuna shi a matsayin mai bautar Allah, mai ibada, mai tsoron Allah, mai tsarki.
Shikenan.
Idan aka yi haka, mutane za su gane cewa abin da yake kai mummuna ne, abin kyama ne? Ba za a gane ba. Don haka ƙauracewa ɗan bida'a ba'sul yaqazati fi nufusil muslimina ne, ka farkar da musulmi su gane cewa abin da wannan mutum yake kai bid'a ne. Sannan a daidai lokacin da kuma ka tsawatar musu akan wannan bid'a ɗin, in ka ƙaurace masa, to ka tsawatar wa sauran musulmi.
Zahiri.
Ka tsawatar wa sauran musulmi a daidai lokacin da me ka farkar da su kan cewa yana kan bid'a kuma a hirɗinku. Tahjimun tisharin bid'a, ƙauracewa ɗan bid'a tsuke yaɗuwar bid'an ne da toshewa bid'ar duk wata kafa da za ta samu damar yaɗuwa cikin musulmi. Haka ne ko ba haka ba ne, malam?
Haka ne wala.
Na'am.
Haka ne wala.
Ƙauracewa ɗan bid'a, in aka ƙaurace masa, to an toshe ƙofofin yaɗuwar bid'a, kama yadda cakuɗuwa da shi da jawo shi a jika da rungumarsa da yabansa buɗewa bid'a ƙofofin yaɗuwa ne a cikin al'umma. Jama'a, kuna tare da mu? Abu na huɗu ya ce ƙam'ul mubtadi wa zajruhu liyad'ufa an nashr bid'atihi. Lokacin da aka ƙaurace masa, ya zo ya yi sallama aka ƙi amsawa, ko aka zo aka ƙi masa sallama, ko aka ƙi gabatar da shi, ko aka ƙi yabansa, to an samu ƙam'il mubtadi, to shi ma za a haifar masa da rauni. Shi ma ɗan bid'an idan aka tara aka ƙaurace masa, sai ya samu me?
An gwale shi.
Sai ya samu rauni, ba zai samu karsashi da ƙwarin gwiwa da nishaɗin yaɗa bid'ar tasa ba, zai samu rauni wajen yaɗa bid'ar tasa. Fa innahu idza hasalat muqata'atuhu wan nufratu min bata kasa'labi fi juhri. Idan aka ƙaurace masa, an raunata shi kenan, zai samu rauni, ya kasa samun nishaɗi na yaɗa bid'ar tasa. To haka ake so. Yace wa amma mu'asharatuhu, amma zamantakewa da ɗan bid'a dan neman abin duniya a wajen 'yan siyasa, ni ne na ƙara wannan, wa mukhalaqatuhu, da cakuɗuwa da 'yan bid'a ɗin, a cakuɗu da ɗan bid'a, wa tarku tahsisihi bi bid'atihi, amma a daina ma nuna masa shi abin kyama ne. A wayi gari ba a nuna wa ɗan bid'a shi abin kyama ne, ƙazanta ne, shi ɗan bid'a ne. Fa innahu idza hasalat muqata'atuhu, na'am, wa tarku tahsisihi bi bid'atihi, a zo a daina kyamar ɗan bid'a, ana nuna kama shi mutum ne. Fa hadha tazkiyatun lahu, to wannan tsarkake shi ne. To Bakar Abu Zaid da ya ji abin da Kabiru Gombe yayi, Amina da mai Bakar Abu Zaid zai ce kenan? Ya ce wai in kai shiru to ka tsarkake shi. Idan Sheikh Bakar Abu Zaid yana nuna cewa idan baka kyamaci ɗan bid'a ba, to kama ka tsarkake shi ne, kana nuna cewa mutumin kirki ne, a yi koyi da shi, a saurare shi, a koyi addini a wajensa.
Amma mu'ashara.
To bare kuma shi Kabiru Gombe, kaga shi Kabiru Gombe ai bai jira ma wai a ce wai maganar ka, a ce wai abu kaza da kai to yana nufin kaza, ai shi bai jira wannan ba. Kaga su ƙungiyar Izala ai kai tsaye ne suka yabi shi dan bid'a din. Yace wa tanshitin wa taghririn bil amma, zaka bashi karsashi da ƙarfin gwiwa Za kuma ka cuci gama garin mutane, tunda kai sun yarda da kai a matsayin malami. Duk wanda ka yaba ka nuna nagari ne, to sai shi ma su bi shi, su yadda cewa malami ne wanda za a iya fa'idanta da shi a cikin addini. Yace idhil ammi mushtaqqun min al'ama fa huwa biyadi man yaquduhu ghaliban. Idan aka ce al'ammi, gama garin mutane da Larabci, asalin kalmar an ɗauko ta ne daga al'ama, daga makanta. Su gama garin mutane kama makafi ne, ba su da ilimin da zai haska musu hanya, suna dai kama bayan rigar wani ne ya ja su, amma su ba su da ilimin da zai haska musu su gane daidai da abin da ba daidai ba. Kullum suna mabiya ne su kullum. To in kai haka ka ha'inci mabiyanka, ka batar da su, ka dilmiyar da su. Yace fala budda idan min al-hajri ala al-mubtadi istislahan lid-diyanati wa ahwal jama'a. To dole ne a yi alhajir, dole ne a sa takunkumi akan yan bid'a, dole ne a yi wa yan bid'a takunkumi da zai tsare su, ya tare su, ya hana su cakuduwa da al'umma. Wa huwa alzamu min alhajr as-sihhi listislahi al-abdan. Takunkumin da za a sa wa 'yan bid'a dan kada bid'ar su ta yi jirwaye cikin al'ummar musulmi, ta lalata musulmi, ta gurɓata wa mutane addini, wannan shi yafi wajabci a karmakallahu. Wannan shi yafi wajabci da mahimmanci sama da alhajru sihi, sama da takunkumi na likitanci.
No.
Ya ake ce masa da Turanci? Na'am, alhajru sihi da Turanci. A zamanin corona, a lokacin corona, idan ka je wata ƙasa ka dawo, in ka shigo ƙasar ku daga airport, Za a tare ku, a sa ku a wata mota, a tafi da ku wani wuri a keɓance ku, ba za a bar ku ku shiga gari ba.
Za a isolating naka.
Jama'a, ya ake kiran wannan da Turanci?
Isolation.
Isolation?
No.
Yawwa, isolation. Ba za a bar mutum ya cakuɗa ba tunda ana zargin yana ɗauke da wasu ƙwayoyin cuta. Daga airport, tun daga jirgi har waɗanda ma za su tare ku su sa ku a mota, sai sun gama shiga ta neman kariya, sun tare hancinsu da idanunsu da kunnensu da hannayensu. Sannan a samu motoci a sa ku, a kwashe ku, a kai ku wasu wurare a adana ku, ana duba lafiyarku. Ba za ku zo kawai ku sauka a ba ku dama ku shiga cikin gari ba. Ana tsoron mai yiwuwa kuna da wasu ƙwayoyin cututtuka a jikinku waɗanda za su iya yaɗuwa cikin al'umma. Da haka sai an yi muku wannan takunkumi da ake kira da suna alhajiru sihi. To malam ya ce ɗan bid'a ya kamata a yi wa wannan isolation, kace ko me?
Isolation.
Ɗan bid'a ya kamata a yi wa isolation ɗin nan kafin A killace ɗan bid'a yanda ake killace wanda ya dawo a zamanin corona.
A killace shi. Na'am.
Ina ba da muna fahimta.
Na'am.
‘Yan bid'a su suka cancanta, saboda shi ɗan bid'a yana gurɓata addini ne, yana da ƙwayoyin cuta, virus, masu lalata addini da gurɓata imani. Shi kuma wannan ƙwayoyin cuta ne masu lalata gangar jiki. Da imani da gangar jiki, wanne ya fi muhimmanci?
Imani.
Cutar da za ta gurɓata gangar jiki ita ya kamata a fi bawa muhimmanci, ko cutar da za ta gurɓata imani ta lalata zuciya?
Ta imani.
Ta imani. Da haka ya kamata a kafa doka ga 'yan bid'a, a dinga yi musu alhajiru sihi. Ina ba da muna fahimta. A dinga yi musu isolation, ana kama ɗan bid'a ana sa masa takunkumi, yanda ƙasar Saudiya take yi. Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙara Saudiya lafiya.
Amin.
Duk 'yan iskan gari a Saudiya duk suna rufe, duk shaiɗanin garin, duk wani ɗan iska ɗan bid'a da ka sani, maɓarnaci, wanda aka san yana ɗauke da ƙwayoyin cuta na shirka ko na bid'a, wanda zai iya sakin wannan ƙwayoyin cuta ya gurɓata al'umma, duk waɗannan suna nan cikin isolation. Duk 'yan Ikhwan a Saudiya an kama su. Shine nan za ku ji wasu munafukai Maƙiya Allah suna cewa ai Saudiya tana nan ta kakkame malamai, ai duk malamai, ƙasar Saudiya tana nan tana ta tsare malamai bayan Allah. Wallahi ba bayan Allah ba ne, wasu shaidanu ne. Wallahi wasu shaidanu ne maɓarnata, suna ɗauke da miyagun cututtuka masu gurɓata al'umma da rusa ta da lalata ta. Irin waɗannan malaman su ne suka rusa ƙasashe daban-daban. Aka rusa ƙasashen, aka yaƙi, aka kashe jarirai, aka kashe mata, aka kashe, aka ƙona dukiya. Irin waɗannan malaman su ne a Suriya, aka ƙona Suriya aka gama da ita. Su ne a Libya, aka rusa ta, kun ga yanayin da take ciki. Su ne duk inda aka haddasa yaƙi aka rusa ƙasar. To irin waɗannan miyagun malaman ne aka samu, kuma ba a samu mai musu isolation ba. Aka bar su a cikin al'umma suka ci gaba. Kaɗan kaɗan za ka dinga zuwa. Aka bar su a cikin al'umma suka ci gaba da yaɗa aƙida da miyagun abubuwa yawa. Suka ci gaba da yaɗa miyagun cututtuka da aƙidunsu cikin al'umma. To kaga Saudiya, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Wannan yariman Saudiya ɗin nan, Muhammad ibn Salman, wani matashi ne wanda ake cewa karin magana nan na Bahaushe zai tabbata a kansa, da Bahaushe yake cewa karan bana maganin zoman bana. Ina ba ta muna fahimta. Karan bana maganin zoman bana. Matashi ne mai ilimi na addini, mai ilimi na siyasa, mai ilimi na zamantakewa, mai cikakkiyar ƙwarewa da sanin al'amura na siyasar duniya. Shi ne matashin da abubuwan da suke faruwa yanzu na ci gaba ga Saudiya, a tarihin Saudiya duk ba a taɓa yin su ba sai a zamanin wannan matashin. Saudiya ba ta taɓa taka Amerika ta wulaƙanta arnan Amerika irin abin da wannan matashin ya yi musu ba. Saboda dama shi karatunsa, dama shi siyasa ya karanta, ƙwararre ne a siyasar duniya. Sannan gashi sun samu tarbiyya ta aƙida ta tauhidi da sunna, sun samu tarbiyya ta musulunci ta sunna, sun tashi a ƙasar tauhidi da imani. Ga kuma sun san duniya, sun san ta inda ake ɓullo wa 'yan iska, sun san inda suke maganin waɗannan maɓarnata shegu. To da haka duk waɗannan miyagun malamai da kuka sani a Saudiya, duk wanda ka ji an ce an kama a Saudiya, kada ka raba ɗaya biyu. Malami ne gurɓatacce mai muguwar aƙida, aƙida da za ta iya rusa al'umma ta cutar da su. Ka kore shi mana. Ina ba da muna fahimta. Malam, ina muka tsaya ne?
نعم. وبعد أن نقل الشاطبي رحمه الله تعالى بعض الآثار في النهي عن توقير المبتدع قال: فإن الإيواء يجامع التوقير، ووجه ذلك ظاهر، لأن المشي إليه والتوقير له تعظيم له لأجل بدعته. وقد نعم، لأجل بدعته.
لأجل بدعته.
وقد علمنا أن الشرع نعم يؤمر بزجره وإهانته وإذلاله بما هو أشد من هذا كالضرب والقتل، فصار توقيره صدودا عن العمل بشرع الإسلام وإقبالا على ما يضاده وينافيه، والإسلام لا ينهدم إلا بترك العمل به والعمل بما ينافيه. وأيضا توقير صاحب البدعة.
طيب. Malam ya ce, وبعد أن نقل الشاطبي رحمه الله تعالى بعض الآثار في النهي عن توقير المبتدع، Imam Shatibi a cikin wannan littafi nasa Al-I'tisam للشيخ العلامة المحقق أبي إسحاق إبراهيم ابن موسى ابن محمد الشاطبي المتوفى سنة 790 المالكي.
نعم.
Wannan bijimin malami na malikiya, cikin wannan littafi nasa, wannan littafi nasa na aƙida na manhajin Ahlus sunna, manhajin salafiyya, da ya zo ya kawo maganganun magabata game da haramcin girmama ɗan bida'a, cewa girmama ɗan bida'a menene, malam? Haramun ne. Ya kawo dalilai da hujjoji masu yawa akan haka.
Bayan ya gama, sai Imamu Shatibi yake cewa fa innal iwa, wato maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, au awa muhdisan. Manzo Allah ya ce duk wanda ya bada mafaka ga dan bid'a, to a kansa akwai uquba kaza da kaza, kamar yadda zo cikin hadisin. Sai Imamu Shatibi ya ce ba wa ɗan bid'a mafaka yujami'u tawqir. Daga cikin nau'ukan ba wa ɗan bid'a mafaka shine ka mutunta shi, ka girmama shi. Idan ka girmama ɗan bid'a ka mutunta shi, to ka ba shi mafaka. Wa wajhu zalika zahirun, yace wannan ai ƙarara ne, duk wanda ya girmama ɗan bid'a ya ba shi mafaka. Li'anna al-mashiya ilaihi, ka taka ka je zuwa ga ɗan bid'a, wa tawqira lahu, ka girmama shi, ta'azimun li ajli bid'atihi, ka girmama shi ne saboda bid'arsa. Ash-Shatibi yace wa qad alimna anna ash-shar'a ya'muru bi zajrihi wa ihanatihi wa idlalihi bima huwa ashaddu min hadha. Yace mun san cewa shari'ar musulunci ta zo da cewa a jakunan ɗan bida'a, a wulaƙanta shi, a ƙasƙantar da shi cikin al'umma, kada a bashi fawa, kada a bashi mutunci, kada a bashi girma a cikin al'umma, a ƙasƙantar da ɗan bida'a, a wulaƙantar da shi, kada a girmama shi. Kabbarbi kai za a iya dukansa, a samu ɗan bida'a dake shi, a yi masa duka a gaban mutane, a yi masa bulala, kama yanda Umar ibn al-Khattab ya yi wa Sabigh ibn Is. Amma shugaba ne zai kama ɗan bid'an ya hora shi. Eh, wannan ya halatta shugaba ya samu, aka kawo ɗan bid'a, shugaba ya hora shi. In ma horon yana ganin zai yi umarni ne da kisa, duk wannan ya halatta ga shugaba. Akwai 'yan bid'a da kai tsaye shugabanni suke cewa a wannan hukuncin kisa ne da su. Na'am, kama abin nan, kama Abin nan, shi wanda aka kashe din.
خالد القصري. جعد.
Ja'ad ibn Dirhim. Ja'ad ibn Dirhim, kaga Khalid al-Qasri yanka shi yayi ranar layya. Ranar layya yayi layya da shi. Saboda ya zo yana cewa lam yukallimu Allahu Musa takliman. Ya zo ya ce ƙarya ne, Allah bai yi magana da Annabi Musa ba. Ya ce kuma ƙarya ne, Allah bai riƙe Annabi Ibrahim Khalil ba, ba daɗai ba.
Daidai ba.
To akan wannan bidiyoyi da ya zo da su na inkarin siffofin Allah, aka yi masa hukuncin kisa. Ya ce fasara tauƙiruhu sududan anil amal bi shar'il islami. Girmama ɗan bid'a taimakawa ne wajen hana mutane aiki da addinin musulunci. Wa iqbalan ala ma yudadduhu wa yunafihi, taimakawa ne kan abin da yake cin karo da musulunci, yake kore musulunci. Wal islamu la yanhadimu illa bi tarki al amal bihi wal amal bima yunafihi. Ba a rusa musulunci sai ta hanya biyu: ko dai a ƙiyin aiki da karantarwar musulunci, ko a yi aiki da kishiyar karantarwar musulunci. To ta haka ake rusa musulunci.
نعم. وأيضا فإن توقير صاحب البدعة مظنة لمفسدتين تعودان بالهدم على الإسلام. أحدهما الالتفات العامة والجهال إلى ذلك التوقير، فيعتقدون في المبتدع أنه أفضل الناس، وأن ما هو عليه خير مما عليه غيره، ويؤدي ذلك إلى اتباعه على بدعته دون اتباع أهل السنة على سنتهم. والثانية أنه إذا وقر من أجل بدعته صار ذلك من أجل بدعته صار ذلك كالحادي المحرض له على انتشار الابتداع في كل شيء.
من أجل بدعته.
وعلى كل حال
فتحيا البدع.
فتحيا البدع وتموت السنن، وهو هدم الإسلام بعينه. انتهى.
Ƙarashin maganar Imamu Shatibi, Imamu Shatibi ya ce wa aidan, kuma mawa, fa inna tawqira sahibil biɗa, girmama ɗan biɗa, mazannatun li mafsadataini, abu ne da yake haifar da ɓarna guda biyu, ta'udu bil hadimi alal islami, wasu ɓarna ce guda biyu waɗanda suke rusa addinin musulunci.
Ihdahuma, ta farko, iltifatul ammati wal juhali ila dhalika tawqiri. Idan ka zo ka kambama maɓarnaci ɗan bid'a, ka girmama shi, ka nuna mutuncinsa da girmansa da matsayinsa, har ka ce yana yaɗa alkhairi a cikin al'umma, har ka ce malami ne, har ka ce kaza da kaza, kalmomi na yabo, kama yadda wannan ƙungiyar Izala ta yi a bakin sakataren ƙungiyar, ya ce fa ya taƙiduna fil mubtadi'i annahu afdalun nas. To za ka ja gama garin mutane da jahilai za su ɗauka wannan maɓarnaci yana cikin zaɓaɓɓun mutane, za su ɗauke shi a matsayin me? Zaɓaɓɓun mutane. Wa annama huwa alaihi khairun mimma alaihi ghairu. Za su ce to abinda wannan yake kai ya fi sama da wannan waninsa, tunda shi aka yaba ba a yabi waninsa ba. Fa yu'addi zalika ila ittiba'ihi ala bid'atihi. To hakan sai ya bayu zuwa ga gama garin mutane da jahilai sai su bi shi akan bid'arsa da shirka da kafirci da zindiƙanci da su yake yadawa cikin al'umma, duna tibai ahli sunnati ala sunnatihim. Maimakon a yaba Ahlus sunna, waɗanda aka yabe su mutane za su bi su ne akan sunna da tauhidi da suke yadawa.
Na'am.
Ina ba da muna fahimta. Kun taɓa jin ƙungiyar Izala ta yabe mu?
Wa kai za a yawa?
Eh, kun taɓa jin ƙungiyar Izala ta ce masha Allah muna nan akwai wasu matasa suna nan masha Allah suna raddi ga mushrikai, suna bayyana shirka da kafirci, suna karanta littattafan zindiƙai, suna nuna wa al'umma inda aka rubuta kafirci da zindiƙanci don faɗakar da mutane? Wannan aiki mu a matsayinmu na ƙungiyar Izala muna jinjina, muna yabo ga waɗannan matasa, muna ƙarfafa gwiwarsu. Ka taɓa ji?
Haɗi ban taɓa ji ba.
Ba fa yabon muke so ba.
Eh, ban taɓa ji ba.
Ba fa wai jira muke wai ƙungiyar Izala ta yabe mu ba ko kuma muna nema. Ba ma so dama, mu ba so muke ba dama, ba mu taɓa zuwa mun ce wani ya yabe mu ba. Ina ba da muna fahimta. In ka zage mu ma ba mu ce ka daina ba, in ka yabe mu ba mu sa ka ba.
Na'am.
Ina ba da muna fahimta, saboda ba dan zagin ko yaban dama duk ba shi ya fito da mu ba. Da haka duk wanda aka samu ba shi ne manufar mu ba. In aka samu yabo dama ba shi ya fito da mu ba. In aka samu zagi dama ba tsoron kada a zage mu ne ya samu ga fito ba, bare in aka zage mu mu koma, ko ba haka ba?
Na'am.
Ala kulli hal, Imamu Shatibi ya ce haka ne?
Na'am.
Ya ce wasaniya, ya ce abu na biyu, annahu idza wuqira, idan aka girmama dan bid'a aka mutunta shi, min ajli bid'atihi, saboda bid'a da yake kai, sara zalika kal hadi al muharridi lahu ala insha'il libtida'i fi kulli shay. Idan ka zo ka mutunta shi, ka yabe shi, ka girmama shi a gaban mutane, ka ce ga wani zakakuri, wai zakakuri fa, zakakuri fa Kabiru Gombe ce zakakuri, wannan shaidanin yaro, wai zakakuri, zakakuri, wai ga wani zakakurin matashi. A'a, Imamu Shatibi ya ce sara zalika kalhadi almuharrid lahu ala insha'i al-ibtida fi kulli shay. Idan ka yabi dan bid'a to kama kai masa gangi ne, kama ka ƙara ziga shi, ka ƙarfafa masa gwiwa ya ci gaba da wato samar da bid'a a cikin al'umma. Ya ce ala kulli hal, abinda dai ake nufi yaban ɗan bid'a maɓarnaci, tahyal bid'u wa tamutu sunan, fa tahyal bid'u wa tamutu sunan, wannan yana rayar da bid'a yana kashe sunna, wa huwa hadmul islam bi ainihi, to wannan shine rusa musulunci. Abu na biyar.
Na'am.
Mu je mana.
نعم. الخامس إعطاء ضمانة للسنن من شائبة البدع ومداخلتها ومداخلتها لصفاء السنن، والله أعلم.
Wa mudakhalatiha.
وقال ابن بطة رحمه الله تعالى في الإبانة: اعلموا إخواني أني فكرت في السبب الذي أخرج أقواما من السنة والجماعة واضطرهم إلى البدعة والشناعة وفتح باب البلية على أفئدتهم وحجب نور
Wa fataha babal baliyati.
وفتح باب البلية على أفئدتهم.
وحجب نور الحق
وحجب نور الحق عن بصيرتهم.
بصيرتهم. فوجدت ذلك من وجهين: أحدهما البحث والتنقير وكثرة السؤال عما لا يعنيه، ولا يضر العاقل جهله جهله ولا ينفع المؤمن فهمه.
جهله.
والآخر مجالسة من لا تؤمن فتنته وتفسد القلوب صحبته. انتهى.
Na'am. Mala ya ce abu na biyar cikin fa'idojin ƙauracewa ɗan bida'a, i'ta'u damanatin lissunani min sha'ibatil bida'i wa mudakhalatiha li safa'is sunan. Ƙauracewa ɗan bida'a wani tsaro ne ake bayarwa ga sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma aƙida ta musulunci. Wato ƙauracewa ɗan bid'a tsaro ne game ga addini, bawa addini tsaro ne min sha'ibatil biɗa, kama tsare addini ne da kare shi daga yaɗuwar bid'o'i wa mudakhalatiha, kada biɗa ta cakuɗu da addini, li safa'is sunan, saboda aƙidu na musulunci za su ci gaba da wanzuwa a tsabtace, a tsarkake. Wallahu a'lam. Mala yace Allah shine mafi sani. Yace wa qala Ibn Battah rahimahullah, Ibn Battah al-Ukbari rahimahullah, Allah ya ji kansa da rahma, ya faɗa cikin littafinsa al-Ibana a juz'i na 1 a shafi na 390, al-Ibanatul Kubra kenan. Yace ilamu ya ikhwani, ko ilamu ikhwani, yace ku sani ya ƴan uwana musulmi, anni fakkartu fi sababi alladhi akhraja aqwaman min as-sunnati wal jama'ati wa tarrahum ila al-bid'ati wash-shana'a. Yace na jima ina tunani dan in gano wanne sababi ne yake fitar da mutane daga layi na Ahlus sunna ya jefa su cikin 'yan bid'a gurɓatattu. Wa fataha babal baliyati ala afidatihim wa hajaba nural haqqi an basiratihim. Ina ta ƙoƙari in lalubo menene ya buɗe musu hanyar ɓata da gurɓacewa, ya kuma tare musu hasken gaskiya da hasken imani. Fa wajadtu zalika min wajhaini. A ƙarshe da na nutsa na yi dogon tunani da nazari, sai na gano cewa abubuwa biyu ne. Ahaduhuma, na farko, albahsu wat tanqir wa kasratu su'ali amma la ya'ni, karambani cikin addini da wuce gaban Allah da manzansa cikin abin da magabata ba su yi ba. Wannan yana daga cikin babbar hanya da take kai mutane zuwa ga bid'a, ta fitar da su zuwa ga karantarwar magabata. Rashin tsayawa akan inda magabata suka taka, kai ma ka sa kafarka a daidai wurin, ka yi karambani da gangancin shiga gabansu, kana yin abin da ba su yi ba, to anan za ka faɗa ramin da ba za ka iya fitowa ba. Ya ce ka je kana ta nemo abin da la ya durru la'aƙila jahlu, abin da jahiltarsa ba zai cutar da kai ba, wala yanfa'ul mu'mina fahmu, gano shi kuma ba zai amfane ka cikin imaninka ba. Wannan na farko kenan. Wal akhar, abu na biyu, mujalasatu man la tu'manu fitnatu, zama da wanda yake gurɓatacce, wanda gurɓacewarsa za ta iya maka tasiri. Wa tufsidul quluba suhbatu, zama da wanda ƙawance da shi abu ne mai cutarwa a cikin addini. To waɗannan abubuwa guda biyu su ne abubuwan da galibi suke kwarfe mutane, suna yadda su jefa su cikin biɗa, su jefa su cikin layi na 'yan biɗa gurɓatattu waɗanda suke karkacewa ingantacciyar aƙida da kuma karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, za mu tsaya nan mu yi sallah, muka idar da sallah sai mu ɗora inda muka tsaya. Allah ya datar da mu. Assalamu alaikum.